Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad nake cewa ku yi sauraro lafiya. Masu fafutukar kafa ƙasar Biafra sun gargaɗi gamayar ƙungiyoyin Arewa game da fara kashe duk wani ɗan ƙabilar Igbo, inda suka ce kada su shiga yaƙin da ba zai ƙare ba. Ƙungiyar ta mai da martani ne ga barazanar da ƙungiyar CNG ta yi na ɗaukar fansa kan kisan da ake zargin 'yan uwansu da ake yi a yankin kudu maso gabas. Arewa ba za ta ci gaba da kasancewa cikin halin ko in kula ba a ƙarƙashin irin waɗannan are-are da gangan da kuma ci gaba da kaiwa al'ummarta da muradinta, kuma za a tilasta mata ta mayar da martani ga duk wani tsokana da cin zarafi da ba gaira ba dalili. Jama'ar da Arewa ke yi wajen yin magana ko ɗaukar mataki bai haifar da tsoro ba ko kuma rashin sani yadda za mu mayar da martani mai kyau, kuma waɗanda suka jarabce mu su sani cewa Arewa ba za ta sake juya wani kunci ba, in ji kakakin CNG wato Abdulaziz Suleiman. Sai dai sakataren yada labarai na ƙungiyar ta IPOB Emmanuel Powerful a wata hirar da ya yi a daren yau ya ce ba su da hannu a zargin kashe wata Bahaushiya da ke tare da 'ya'yanta. IPOB da ESN ba su kashe kowa a maganar 'yar Bahaushiya mai 'ya'ya ba. Abin kyama ne a kashe mata, yara 'yan makaranta da mata masu juna biyu. Wani ɗalibin ƙaramar sakandare biyu na Simple Faith Schools a Gbara, jihar Lagos, Emmanuel Amidu, ya rasa asibitin koyarwa na jam'iyyar Lagos Surulere. Mahaifin mamacin wato Akinola Amidu ya yi ikirarin cewa wani malami ya yi wa matashin ɗan shekara 12 bulala a lokacin da ya je makaranta a ranar Alhamis 12 ga watan Mayu shekara ta 2022. Ya ce ɗan nasa ya fara amai ji kaɗan bayan dukansa da aka yi masa, inda aka garzaya shi zuwa asibiti. Mahaifin wanda ya fusata ya yi zargin cewa mahukuntan makarantar suna ɓoye mutuwar ɗansa da kuma kare malamin lissafi wani Steven wanda ya yi zargin yi wa Emmanuel bulala saboda bai kammala aikinsa ba. Ya ce yana gida a ranar Alhamis saboda yana hutu. Ya tuna cewa Emmanuel ya tambaye shi kuɗi don ya sayi sabon littafin motsa jiki na bashi ₦500, ya sayi littafin ya ba wa 'yar uwarsa sauran canjin. A wannan ranar sai shugabannin makarantar suka kira cewa Emmanuel yana amai. A halin yanzu wannan yaro ne wanda ya bar gida ba tare da wata matsala ta lafiya ba, sai dai ya je makaranta muka kai shi asibiti. Daga baya ya samu labarin cewa lamarin ya fara ne bayan malamin ajin nasu wato Mr. Steve ya doke daukacin ajinsa saboda rashin kammala aikinsu na lissafi. Za mu leƙa zuwa fagen kasuwanci. Buƙatar liquefied natural gas, wanda aka fi sani da iskar gas na dafa abinci, ya ragu zuwa wani matsayi mai yawa a faɗin ƙasar. Rahoton kasuwa da aka tattara a jiya ya nuna cewa a bayan bayan nan masu amfani da kayan abinci sun rage yawan amfani da su ko kuma sun watsar da kayan don samun wasu rahusan kamar gawayi da itacen wuta. Shugaban ƙungiyar iskar gas ta Najeriya wato Ed Ubong ya ce a lokacin wani taron ƙasa da ƙasa a Lagos, a halin yanzu yana amfani da metric don miliyan 1.3 da miliyan 1.5 daga tsarin gwamnatin tarayya na shekara na metric tan miliyan 5. Wannan ya nuna nasarar shirin shugaba Buhari na faɗaɗa iskar gas na ƙasa wanda ke neman zurfafa amfani da iskar gas a cikin shekaru 10 masu zuwa. Babban sakataren ƙungiyar masu sayar da iskar gas ta Najeriya wato NELPGAM, Basi Isian, a wata tattaunawa ta wayar taro cewa an samu ragowar farashin man fetur ne saboda ƙarin farashin. Farashin ya kasance mai canzawa na ɗan lokaci kuma saboda ikon siye ya ragu, gas ba shi da arha kuma masu siye ko dai suna tsarin amfani ko samun wasu hanyoyi. Kamar yadda yake a yau, ana siyar da iskar gas mai nauyi tan 20 akan kusan naira miliyan 12.8.
Akalla na'urorin sadarwa na musamman miliyan 51.3 ba za su sami lambobin shaida na ƙasa ba, a cewar takardar Hukumar Sadarwa ta Najeriya na ɗan kusan na'urori miliyan 132 na musamman da ke da alaƙa da hanyoyin sadarwa a shekara ta 2020. Ta ce tare da layukan sadarwa sama da miliyan 200 akan hanyar sadarwa ta Najeriya ai zuwa watan Disamba shekara ta 2021, akwai babban yiwuwar ci gaban DMS a kasuwannin Najeriya. An kiyasta cewa akwai kusan na'urorin miliyan 132 na musamman akan hanyar sadarwa a cikin shekara ta 2020. Alƙaliman rajistar hukumar Identity ta Najeriya ga watan Afrilu shekara ta 2022 ya nuna mutane miliyan 80.7 suna da NIN a ranar 23 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Wannan ya bar masu na'urori miliyan 51.3 ba su da NIN. A lokuta da dama NCC da NIMC sun bayyana Najeriya a matsayin ƙasa mai yawan SIM. Sun yi bayanin cewa NIN na musamman zai iya samun matsakaicin SIM uku zuwa huɗu. A cewar ƙungiyar GSMA, ƙungiyar da ke wakiltar kamfanonin sadarwa ta duniya, akwai aƙalla mutane miliyan 97.5 masu amfani da wayar salula na musamman a Najeriya tun daga watan Satumba shekara ta 2018. Za mu leka zuwa ƙasashen waje. Gwamnatin Pakistan ta haramta zanga-zangar da tsohon Prime Minister wato Ibrahim Khan ya kira, wanda ke neman sabon zaɓe yayin da rikicin siyasa da na tattalin arziki ke ƙara kamari a kudancin Asiya. Ministan harkokin cikin gida wato Rana Sanaula ne ya sanar da haramcin ajiya a wani taron manema labarai sa'o'i bayan da aka harba wani ɗan sanda a wani farmaki da aka kai kan magoya bayan Khan a duk faɗin ƙasar. Sanaula ya ce babu wanda za a bari a kewaye babban birnin ƙasar, ya kuma zartar da bukatunsa, in ji Sanaula. Ya kara da cewa majalisar ministocin ƙasar ta amince da dokar. Wani jami'in jam'iyyar Khan ta Pakistan wato Tariq A Isaf ya arba ɗan sanda har lahira a lokacin da ɗan sandan suka ziyarci gidansa. Ministan yaɗa labarai wato Maryam Aurangzeb ta shaidawa manema labarai, ta ƙara da cewa an kama wanda ake tuhuma da ma'aifinsa. A cewar Fawad Chaudhry, mai magana da yawun PTI, 'yan sanda sun fara kai farmaki kan magoya bayan su na jim kaɗan bayan tsakar daren ranar Litinin. Chaudhry ya ce an kai samamme gidaje a safiyar jiya kuma an kama akalla magoyan bayan jam'iyyar 400 a faɗin ƙasar. Wasu fitattun mutane da dama daga jam'iyyar Khan sun gargaɗi 'yan sanda cewa za su iya fuskantar turjiya inda aka ci gaba da kai farmaki a gidajensu. Yana burge masana tattalin arziki da kasuwannin daidaito da masu fasaha, marubuta da mawaka ga miliyoyin manoma Indiya kamar Mina. Damina mai zuwa, wacce yawanci ke zuwa a watan Yuni kuma tana ci gaba har zuwa Satumba, ita ce rayuwa da rayuwa. Fiye da kashi 75 na ruwan sama na shekara-shekara na Indiya yana faruwa a wannan lokacin. Ruwan sama na damina yana da mahimmanci ga aikin noma da Indiya mafi yawan ma'aikata a ƙasar. Manomi Mina ta ga damina ta taso kuma ta lalata fata. Sau da yawa a cikin shekaru 50 da suka gabata, an bara an yi ruwan sama kamar da bakin kwarya zuwa ƙarshen damina, lokacin da aka fara girbe amfanin gonan gero, in ji shi. Dukkan amfanin gonannakin ya lalace. Hasashen farko da ma'aikatar kula da yanayi ta Indiya ta yi game da ruwan sama na damina a kudu maso yammacin ƙasar ya haifar da fata a bana. Wata sanarwa da hukumar gwamnati ta fitar da ke bin diddigin yanayi a duk faɗin Indiya ta lura cewa damina ta kudu maso yamma, Yuni zuwa Satumba, damina mai yiwuwa a ƙasar baki ɗaya na iya zama al'ada kashi 96 zuwa 104 na matsakaicin tsawon lokaci tsakanin 1979 zuwa shekara ta 1971 zuwa shekara ta 2020. Kimar killa shine kashin 99 na LPA. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Gwamnatin Birtaniya ta faɗa jiya cewa ta baiwa Todd Boehly shawarar karɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea daga hannun oligarch na Rasha Roman Abramovich. Sakatariyar harkokin dijital, al'adu, kamfanonin watsa labarai da wasanni wato Nadine Dorries ta ce ta ba da lasisin ba da izinin yarjejeniya da yammacin jiya. Jim kaɗan bayan samun amincewarta daga ƙasar Premier, mun gamsu cewa kuɗaɗen siyar da aka samu za su amfana da Roman Abramovich ko wasu mutanen da aka saya Takunkumi ba. Idan aka ba da takunkumi da muka sanya wa waɗanda ke da alaƙa da Vladimir Putin da kuma mamayewar Ukraine, makomar club ɗin za a iya tabbatar da shi ne a kawai a ƙarƙashin sabon mai shi, in ji ta. Abramovich ya saka Chelsea a kasuwa a farkon watan Maris kafin gwamnatin Birtaniya ta sanya masa takunkumi bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. An naɗa Jurgen Klopp na Liverpool a matsayin gwarzon manajan ƙungiyar manajan gasar Premier, in ji sanarwar a jiya. Reds ta lashe kofin gasar League na Ingila da na FA bayan da ke doki Chelsea a bugun daga kai sai mai tsaron gida a Wembley a dukkan lokutan biyu. Amma Liverpool ta sha kashi a hannun Manchester City da maki ɗaya kacal bayan da 'yan wasan club da ke Pep Guardiola sun yi nasara a wasanninsu a ranar Lahadi ta ƙarshe na kamfen mai ban sha'awa. Ranar wasan da ta gabata, lokacin da wasanni biyu kawai ba su da ma'ana kuma a sauran duk mun buga komai. Ba shi ne mafi kyawu sakamako a gare mu ba, amma mun riga mun wuce. Bajamushin ya girmama tawagarsa na bayan gida, ya kara da cewa lokacin da kuka ci kyautar irin wannan, ko dai arziki ne ko kuma kuna da mafi kyawun jami'an horarwa a duniya, kuma ina nan tare da dukkan ma'aikatan horarwa, sun san yadda ina godiya da su sosai. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin, Ummi Muhammad, nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa.